أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له الفداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A shekarun jiya mun tsaya ne a daidai shahadar Abul Fadl Abbas bayan da ya ɗauko ruwa wanda ba su bashi ya isa da ruwan zuwa haima ba. Aka ce bayan wannan shi Imam ya ci masa, ya same shi a hannunsa yana riƙe da shi har ya cika. An ce kafin cikawansa Abul Fadl Abbas da ya ji wani ya riƙe shi ya ɗauka cikin makiya ne yana son ya kashe shi, sai ya ce ina gamar da kai Allah, kar ka kashe ni sai na ga Abi Abdullahi Hussein. Sai ce ai ni ne dan uwanka Abu Hussein. To yana riƙe da shi ruhinsa ya fita. Aka ce Imam bai ɗauko shi ya kawo shi muhayyan ba, don shi ma ya roƙi haka nan gudun kada yara su gan shi su ga kuma bai kawo ruwa ba. Wato ruhinsa ya fita yana ainihin riƙe da shi ne. To sannan Imam ya dawo cikin baƙin ciki, wato yanzu ya riga ya kare, ya san komai ya kawo ƙarshe. Daga ƙasa za ka juya, ba daga nan, daga ƙasa yawa. Ya dawo yana kuka, yana kakkare hawayensa da hannun rigansa. To aka ce anan ne shi Imam ya kira daga yayin da su kuma suka yi dafifi a haimominsa, su makiya suka yi dafifi a wurin. To anan ne ya kira yana amma min mugisin yugisuna, amma min mujirin yujiruna, amma min talibi haqqin yansuruna, amma min khaifin minan nari fa yadhubbu anna. Sai suka yi na ta zo ta tambaye shi dangane da aminta, ta ce ina amma aminta Abul Fadl ke. Sai ya ba ta labarin abin da ya faru. To sai da Zainab ta ji, ta yi kururuwa tana wa akha wa abbasa wa dai ata ba'dak. Sannan mata da yara suka yi kuka, kuma Hussein alaihi salam shi ma ya kuka tare da su, yana cewa wa dai atana ba'dak. Bayan da aka kai shi Abbas ya duba ya ga ba wani tare da shi wanda zai taimake shi. Ya duba iyalan gidansa da sahabbansa duk ga su a kaye kamar Waɗanda aka yi layya da su, kamar ragunan da aka yi layya da su. Ya zama lokacin baya jin komi sai kukan marayu da kururuwan jarirai. Sai ya kira da ƙarfin murya yana cewa halmin zabin an harami rasulillah, wato akwai wanda zai kare haramin, akwai wanda cikin ko wanda zai kare haramin manzo Allah. Halmin muwahhidin ya khafu Allah fina, akwai mai kadaita Allah wanda zai ji tsoron Allah al'amarin mu. Halmin mugisin yarjullah fi igasatina, akwai mai taimako wanda zai kaunaci Allah ya taimake mu. Sai muryoyin mata ya ɗaga da kuka. Sai Sajjad alayhi salam ya zaburo yana dogara da sandansa, yana jan takobinsa, domin shi bai da lafiya, yana kwance bai da lafiya, ba ma ya iya motsi. Amma da ya ji wannan kira haka nan cikin rashin lafiyan ya ƙoƙari yana sani ya zo ya taimaki babansa. Sai Hussein ya alayhi salam ya faɗi da ƙarfi yana gaya ma Ummu Kulsum, yana cewa riƙe shi, ihbisihi la'alla takhlul arda min nasl ali Muhammad, ki riƙe shi kada ƙasa ta wofenta daga tsatson Muhammadu, tsaron iyalan Muhammadu doshi, domin shi kawai yanzu ya rage. Sai Ummu Kulsum ta komar da shi shimfiɗansa. Sannan Imam alaihi salam ya umurci iyalansa da su yi shiru, ya musu ban kwana. A tare da shi a jikinsa akwai jubba na zare mai tsada, hazzi aka kira shi, hazzi zare ne mai tsada. Da kana ya yi a lokacin akwai a wancan lokacin kenan da yake tufafi suka riƙa ɗaukar sunanakin wuraren da aka zo da su. To da kuma yana da wani rawani shi ma wanda aka ce mashi mawarrada, shi ma wani rawani ne mai daraja, kuma ya sa ainihin jaulolin rawanin biyu a kafaɗunsa, kuma ya sa jabban ya lufa da burda aka ce mishi ainihin, to bari mu ce masa kamar aba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin riguna a lokacin su kusan yadda muke akwai rigan da aka dora na waje wanda sai kama da aba, doguwa ce ta kan kai ƙasa, akwai kuma rigunan ciki. To akwai wannan ɗin na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai kuma rayata ya rata takobinsa. To ganin yadda yake kayan da ke jikinsa wanda makiya za su yi kwaɗayin cirewa, saboda kayayyaki ne masu daraja, sai yayi wajen za su yi kwaɗayin su cire, kuma in suka cire za su iya barin shi haka nan ba tare da sutura ba. Sai ya ce a kawo mashi tufa da wani ba zai kwaɗayinsa ba, ba zai kwaɗayin ya don ya sa shi ƙarƙashin tufansa domin kada su tuɓe shi, don ya san za a kashe shi kuma za a tuɓe kayan jikinsa. Aka ce sai ya tambayi sai da Zainab ta kawo masa, sai ta kawo masa wani jubba ɗan gajere haka. Sai ya ce a wannan tufan waɗanda aka buga musu ƙasƙanci ne. Wala Allah yana nufin Yahudu ne, durba alaihim dhillatu wal maskana, kuma su suka saba sa ƙananan tufafi yan ɗagaggu.
Yanzu al'adar mutane su suna yin 'yan guntattakin tufafi, amma tufafi masu yalwa sun fi dacewa da mutum. To sai aka kawo mashi tufa, sai ce a ba wannan kira tufin wanda aka zuba sa ma kaskanci ne. Ya sai karɓo wani tufa wanda ya tsufa, har kuma bayan gashi ya tsufa ya ɗan ya gashi ya sanya a ƙarƙashin tufarsa. Ya kuma ce a kawo masa shi ma wando wanda shi ma ya tsufa, shi ma sai ya sa shi a ƙarƙashin tufarsa. Abin fahimta shine a Imam alaihi salam ya tafi ya yaƙe su da riguna masu kyau, da sulke da rawani da kwalkwali da duk da ya shiga yadda ya kamata, har da abaya da sauransu. Amma ƙarƙashi can na ƙarshe sai ya samo tufafi tsofaffi ya sa a ƙasa, sannan ya sa waɗannan a sama. Tun in suka zo suna ciccire mashi riguna, in suka ciccire masu kyau ɗin, in suka ga na can na ƙarshe bai da kyau za su ƙyale shi. Abin nufi ke. Domin in ya bar jikinsu duk da tufafi masu kyau, to ƙarshen ta duk za su cire su bar shi hakan, su bar shi huntu. Sai ya ce a kawo masa jaririnsa mai shan nono ya masa bankwana. Sai Zainab ta zo masa da ɗansa Abdullah. Mahaifiyarsa ita ce Rabab. Sai ya sa shi a cinyarsa yana sumbantarsa, yana cewa bu'udan liha'ula alqaumi idza kana jadduka al-mustafa hasamahu. Nisanta ga waɗannan mutane idan ya zama kakanka al-Mustafa shine abokin husumansu, wato zai husuma da su gobe kiyama ke. Sannan sai ya zo da wannan yaron ya rufo mutanen da shi yana da ɗan ruwa. Sai Harmala bin Kahil al-Asadi ya harbe shi da kibiya ya kashe shi a hannun babansa. Radiya in ka kashe Abdullahi Radi, al'amari mai ban al'ajabi, wanda irin wannan bushewan zuciya da wayannan mutane suke da shi. An ce lokacin da yake cewa in na yi muku laifi ne, in kun ɗauka ni na yi muku laifi ne, to shi wannan jaririn laifin me ya yi muku? Shi ba za ku ba shi ruwa ba? To sai wasu na cewa a ba shi ruwa ɗin, sai suka ce ba za a ba shi ba, aka ba shi ai shi Hussein zai sha, zai samu shi. Sai suna ce a karɓi yaron a ba shi ruwa, to a karɓi yaron a hannunsa a ba shi ruwan ya sha, wato kada a kai musu ruwa wasu su je su sha. To sai ya zama tsakanin askarawan Umar bin Sa'ad ana gaddadami tsakanin mai cewa ba za a ba shi ba, sannan ai jariri ce ko jariri ne ba jaririn Hussein bin. To sai Umar bin Sa'ad ya ce ina Harmala, ya ce raba musu gaddam, za ka iya samun jaririn? Ya ce ai shi wannan dama shi gwanin harbi ne, sai dai da ci jaririn. Abin mamaki da kibiya mai kai uku ya ko sami ainihin ƙirjin yaron. Aka ce yaron sai dubi babansa, bayan shi kibiya ta shige shi, ruhin sai fita. Shi ne aka ce Imam alaihi salam ya ɗauki jinin ya wurga sama, ba ko ɗigo da aka ga yawo ƙasa. Sannan Imam alaihi salam ya ce hawwana ma nazala bi annahu bi aini Allah ta'ala. Abin da ya sauka mini ya sauƙaƙa mini domin a idon Allah ne.
Da sauƙi tun da abin a idon Allah ne, wato wannan abu ba Allah yana gani. Wato kamar ka ce sauƙin abin wannan duk masiban nan da ya sauka mini, sauƙin abin Allah ta'ala yana gani. Yana gani. Ka san Allah yana gani. Ka san to haka nan ne kuma haka nan ya zaɓa, kuma bisa hikiman da shi ya fi sani. Wanda aka ba Ibrahim alaihi salam yayin da aka sashi a majejjewa za a wurga shi a wuta, ga ta rigirgi. An ce mala'ika Jibril ya zo ya tambaye shi, kana da wata buƙata? Ya ce ba wurin ka. Kuma addu'an Ibrahim shine hasbi min su'ali ilmuka bi hali, saninka da halina ya wadatar. Wato Ibrahim alaihi salam ya sallama yadda Allah ya so. In Allah ya so a wurga shi a wutar ne a ƙona, haka ya so. In kuma ya so ya tsamar da shi ne, shi mai iko ne kan komai, yadda duk ya so. Ibrahim alaihi salam ya sallama ne sai yadda Allah ya yi. To Allah bai so Ibrahim ya ƙone a wuta ɗin ba, sai mai da wuta ɗin mai sanyin ni'ima ga Ibrahim. To wannan abin da Imam yake cewa abin da ya sauƙi a wannan masifa da wannan masifa shine a idon Allah ne. Wato Allah ta'ala haka ya so, saboda wata hikima da ya sani. Wanda haka ba ai ba a gagaran Allah ko. Sannan kuma sai ce Allahumma la yakunu ahwan alayka min fasila naqati salih. Wannan jariri nawa ba zai zama ya gaza a gare ka, ya gaza ɗan taguwan Salihu ba. San kisan taguwan Salih da Ƙudaro ya je yanke ta, aka ce ɗan tana da jariri, dama tana da jariri, shi yasa suke samun nono. To shi ya kuka, Allah ya ji kukan jaririn, ya abin nan, ya nan ya kuka, ya nan kuka, yara kallo aka kashe masa uwa, sai Allah ta'ala ya halaka su. Wannan sai da Fatima ta Zahra ita ma da suka mata abin da ya ce, ai ba zan gaza yar taguwan Salihu ba, ni ina yar manzo Allah, ku yi min wannan. To ita ma har lokacin da ta yi addu'a, ta fara addu'a, sun ga ƙasa na motsa, sai da Amirul Mu'minin ya ce a gaya mata ta ji tausayin al'ummar Muhammadu, in ta addu'a da za a halaka su. Sannan ta kame, ya ce kuma ilahi in kunta habasta annan nasara faj'alhu lima huwa khairun min. Ya Ubangiji na, in ka ya zama ka kame mana nasara, wato ka kame nasara gabar mu, to ka sanya shi ga abin da ya fi alkhairi. Allah mai iko ne kan ya ba Hussein alaihi salam nasara, amma da hikiman da ya sani na abin da ya fi alkhairi gare su. Wanta qimlana min az-zalimin, ka ɗauka mana fansa daga azzalimai, kai mana ramuwan gayya kan. Waj'al ma halla bina fil ajil, ka sanya abin da ya sauka mana da gaggawa zakhiratan lana fil ajil, abin da ya sauka mana a magaggauciya, wato a nan duniya, guzuri gare mu a majinkirciya lahira ke. Allahumma anta shahidu ala qaumin qatalu ashbaha an-nas bi rasulika Muhammad sallallahu alaihi wa Allah kai shaida ne akan cewa ga mutanen da suka kashe wanda yafi kowa kama da Muhammad sallallahu alaihi wa. Sai Imam alaihi salam ya ji murya na cewa da'ahu ya Hussein fa inna lahu murdi'an fil janna. Sai ƙyale shi ya Hussein, yana da mai renansa a aljanna. Ya zo da shi haima, ya zo da jaririn haima bayan wato jikinsa bayan an riga an kashe shi a hannunsa. Ya je da ita haiman Aƙila Zainab, Bai je da shi zuwa uwarsa ba, domin ba abin da ba ta iya daure maganin jaririnta mai shan nono an kawo shi gawa ba ƙasashe. Akila Zainab salamullahi alaiha ta fito ta dubi jaririn, ta gan shi gashi an kashe shi da kibiya. Ainihin kibiya ta shiga ta fito ta ɗaya ɓangare, kibiyan ta soka ainihin ƙirjinsa sosai, ga jini na kwarara a ƙirjinsa. Sannan Imam alayhi salam ya sauka daga dokinsa, ya tona rami da tsinin takobinsa, ya bizne shi da jininsa, ya yi masa addu'a na masa. Sannan kuma ya akwai da ke a wani ruwaya an ce ya sa shi tsakanin wanda aka karkashe ni, amma ya fi kama da bizne shi, shi ya fi kama da, domin su mutanen na ƙarshe lokacin da suke cire kawuka ba su ga jaririn ba, sun ta neman shi, za cewa ai mun gan shi yana tona rami a kusa da haima nan ne. Suka yi ta tattona gefen haima, dama sun ƙoƙona saboda wajajen, suka yi ta neman daidai ina ne, suna ta tone-tone don su tono su cire kan jaririn. Wanda ya kama da ya shi da kansa ya bizne shi, sauran gawawaki ko suna waje. Sannan Hussein alayhi salam ya fuskanci wayannan mutane, yana riƙe da takobinsa, ya zaro takobinsa, ya riga ya yanke ƙauna daga rayuwa, kuma yanzu ya tabbatar yanzu dai kuma tafiya ta zo. Ya kira mutanen ya zuwa mubaraza, duk wanda ya mubaraza da shi sai ya kashe shi. Sai da ya kashe jama'a masu yawa masu mubaraza. Sannan sai ya hamli shi kadai. Hamli galiba mutum yakan yi hamli da mutane, amma sai hamli ya nufi maimana, dakarun dama ya nufi su, yana kira yana ce al-maut aula min rukubil ari wal aru aula min dukhulin nari. Mutuwa gara mutuwa da hawan kunya, ɗaukan kunya ke gara mutuwa da hawan kunya, kuma gara kunya da shiga wuta. Kunyan duniya kenan, da gara mutuwa da ɗaukan kunyan duniya, to gara kuma kunyan duniya da wutar lahira. To kuma shi Imam bai ɗauki ko ɗaya ba, bai ɗauki kunyatan duniya ba, ballantana kuma wutar lahira wa yanzu. Shine sai da shabab ahlul janna. Sannan kuma bayan yi hamli akan ɓangaren daman su mai mana su, sai hamli kuma akan mai sara su, ya dubi dandazon su ya nufa, yana yakan su, yana cewa anal Husain bin Ali alaitu an la ansani ahmi iyalati abi amdi ala dinin nabi. Ni ne Hussein dan Ali, na riga na rantse ba zan ja da baya ba, ina kiyaye iyalan babana, ina shuɗe bisa addinin annabi. Wani ana ce masa Abdullahi bin Ammar bin Yagus ya ce ban taɓa ganin wanda aka kashe masa ‘ya'yansa da iyalan gidansa da sabansa kuke da yake da ƙarfin hali da jaruntaka irinsa ba. Kasan daidai lokacin nan lokacin karaya ne, amma lokacin shi da jaruntaka ya yaki. Ya zama sun mutane sai suna darewa, suna darewa, an yi nufi su dandazon shi nufa sai su shiga darewa, ba wanda ya iya dake masa awa a gabansa. An ruwaya an ce a kan shi a nan ainihin an rubuta adadin mutanen da Imam alaihi salam ya kashe na jama'ansu. Ibn Shahr Ashub da Muhammad bin Abi Talib da su rawaito suka ce bai gushe ba yana yaƙi Walam yazal yuqatil hatta qatala 1000 rajulin wa 900 rajulin wa 50 rajulan siwal majruhin. Wai bai kushe ba yana ta yakansu har sai da ya kashe jimla mutum 950, banda wanda ya jijjima ciwo. Sannan Umar bin Sa'ad ya ce alwailu lakum, da ƙarfi, alwailu lakum, ya ce masu mutanensa, kai can ku, atadruna liman tuqatilu, kun san wa kuke yaƙa kuwa? Wannan hada ibn al-anza'il batin, wannan wani kina kaman yana nufin amirul mu'minin. Kun san dan waye kuke yaƙa? Wannan fa shine dan babban jarumin nan. Sun san Ali bin Abi Talib, sun san kwamawansa a Badar, sun san kwamawansa a Uhud, sun san karansa a Handak, sun san sa a Haibar da Hunayn, duk sun san wannan ce ɗansa ne ba kuke yaƙa. Hada bin al-Qattal al-Arab, wannan shine ɗan makashin Larabawa ba, in ji Umar bin Sa'ad. Ku jira masa ne gaba ɗaya ta kowane sashi. Kuka tsaya kuna yaƙan su, duk zai kashe ku ne duk gaba ɗayan ku, komin yawan ku. Sannan sai suka yi mishi ruwan kibau, kibiya 4,000 suka aika ta kowane janibi, kuma suka kuma shiga tsakanin shi da sansaninsa. Wato yanzu sun kewaye shi, tsakanin shi da sansaninsa mayakansu ne, shi yana cikin su tsundun. Ka san yadda ake yaƙi dama, za ka yaƙi ne bayan ka sansanin ka nana, in wani abu za ka zo sansanin ka ne, to su mayaƙan sun shiga tsakani. Sai Imam alayhi salam ya faɗi da ƙarfi, ya ce musu, ya shi ata ali Abi Sufyan, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ad fakunu ahraran fi dunyakum, irji'u ila ahsabikum in kuntum urban kama tazumu. Yace ya ku magoya bayan ala Abi Sufyan, shi'a su ma waɗanda ake a kansu shi'a ne, kowa shi'a ne, duk mutum da ka sani shi'a ne. Tambaya shi'an wane? Yawa, shi'an wane? Kowa shi'a ne, wanda ka gani, kowane mutum shi'a ne, ba wani mutum wanda shi ba shi'a ba, kowa shi'a ne. Amma tambaya shi'an wane? Sun gashi ya ce masa ya shi'ata ala Abi Sufyan, ya ku magoya bayan iyalan Abu Sufyan. Saboda ka su ne shi'atu ali Abi Sufyan, su kuma wanda suke tare da su ne shi'atu ahli bait, shi'atu ali Muhammad. Da ali Muhammad ne da ali Abi Sufyan ake faɗa, ali Muhammad da ali Abi Sufyan. To ali Abi Sufyan yana da magoya baya, su suka fi yawa. Ali Muhammad ma suna da magoya baya, su ne suka karanta. Kuma wannan zance kenan har zancen nan da muke yanzu, har yanzu don shi'ata ali Abi Sufyan sun fi shi'ata ali Muhammadin yawa a duniyan musulmi masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, mafi yawan su shi'ata ali Abi Sufyan. Har yanzu zancen ke da dukkan komai za su kare ali Abi Sufyan, kuma za su faɗa da ali Muhammad. Kuma ko yanzu Husaini ya zo, yanzu za su yi mashi abin da suka yi mashi a Karbala in suna iya. Kuma ko yanzu manzo Allah ya zo, irin yadda suka yi da shi har suka kore shi ɗin nan, suka bi shi da yaƙin, haka za su in suna iya. Yace to wannan magana mai ya ce ku in ba ku da addini, in lam yakul lakum dinun, in ba ku da addini, Wa kuntum la takhafuna al-ma'ad, kun ba ku jin tsoron makoma lahira. Fa kunu ahraran fi dunyakum, ku zama yantattu a duniyan ku, kar ku zama bayin wani. Yau duk da can Balarabe shi ba bawan kowa ba ne, da Balarabe a da yantacce ne. Shi yake cewa warji'u ila hisabikum in kuntum ubran kama kuntum tasab, ku kuma yadda kuke da in ku Larabawa ne kamar yadda kuke rayawa. Dun Balarabe a da shi mustaqillin kansa ne, baya bautan, baya bin kowa. In ka gan shi a dajinsa independent ne, shi ba ali din wani ba, yana bin wani, yana harkansa ne mustaqillin kansa kawai. Da Larabawa ka suke mustaqillai ne, ba su da daula, ba su da daula. Ballantana a ce wannan sojojin dakarun wane ne ko magoya bayan sarki wane ne, sam kowa yantacce ne. Har yanzu mazauna hamada akwai masu zama irin wannan, wanda su san ba ma wata hukumar da take iko da su, yantattu ne kawai suna harkansu tsakanin boda, tsakanin wasu ƙasashe kamar tsakanin Libya da Niger da Algeria da Morocco, tsakanin akwai dazawar da suke kaiwa da komansu da raƙumansu. Lalle ba su ƙarƙashin ikon kowa, ba mai sa musu haraji, ba su kuma ba wani wanda ke ikon su, kuma a shiga dajin su, kuma a dajin su ke. Ba su san wani boda ko an shata boda wani ma'aikaci zai kila sai a bakin titi za a sami yan custom da immigration, to shi kuma yana cikin daji ba wanda zai shiga. Saboda haka dacin haka kusan rayuwar Laraba suke, kowa mustaƙillin kansa ne. Yace to in ba ku da addini kuma ba ku ƙaunan makoma lahira, to ku zama yantattu mana. Mene na ku na zama kuna ku zo kuma kuna goyon bayan Allah Abu Sufyan su kafa mulki ko ku mutu a banza? Na magani da mene? Ka je ka zama yantacce da kake da kawai, kai zaman kanka mustaqillan, ka zama independent, ka huta, ka zama yantacce. Ce to in ha ko Laraba ne kamar da kuke cewa, ku kuma yadda kuke da tun kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Laraba suna da daula ne? Ba su da daula, warwatsa suke. To ku koma kowa ne ta kansa kawai, ya zai zaman shi a dajin da ya kiwon raƙuman sai kai komo, shikenan ba wani wanda ke iko da shi. Yanzu ka zo ka miƙa wuya ga mulkin wani wanda ya tsora mulkin nasa akan gaba da Allah da annabinsa, da sunan kuma addinin Allah da annabi. Sai Shimr ya ce, ma ta ƙula ya ibna Fatima, me kake cewa ne kai ɗan Fatima? Sai Imam ya ce wasu, ana allazi uqatilukum, ni ne nake yaƙan ku, wan nisa'u laysa alaihinna junahum famna'u utatukum an ta'arrudi li harami ma dumtu hayya. Yace ni ne nake yaƙan ku, saboda haka ko kame masu shishigin ku daga dirama haramina, iyalina, mata da yara ke, matuƙar ina da rai. Sai Shimr la'anatullahi alaihi ce, laka zalik, kana da wannan, wato ba za mu dirama iyalanka ba, kai ne za mu yaƙa. Sannan mutane suka nufe shi yaƙi kuma ya tsananta, kuma kishi ya masa tsanani. Sai hamli ta fuskacin Furat akan Amr bin al-Hajjaj, wanda shine mai tsara kogin Furat, yana ainihin kada mutanen Hussein su je gare shi da mutane da mayaka 4,000. To Imam ko ya yaye su, ya shiga ya daratsa ta tsakanin su, wanda duk tsakanin shi ya kawar da shi. Sai ga gashi ga ruwa din, doki ko ya riga shi, dokin ya je faɗa ruwa, ya nemi ya sa bakinsa ya sha, shi ma dokin yana fama da kishi. Sai Imam Hussein ya ce, to kai ma kana jin kishi ne, ma ina jin kishi, amma kar ka sha sai na sha. Sai dokin ya ɗaga kansa kamar ya fahimci abin da Ma ce kama sai ya ɗage kansa bai sha ba, ma'ana ya fahimci abin da Imam ke ga masa. Sai Imam alayhi salam ya sa hannunsa idan ya ɗebo ruwa ya sha. Sai wani mutum ya kira shi ya ce, yanzu kana jin daɗi da ruwa ne alhali gashi an keta alfarman iyalanka? Sai ya zubar da ruwa bai sha ba, ya nufi ayi ɗinsa. Akwai wani malami da ke cewa dangane da wannan, ya ce dubi yadda Imam ya yi kishin iyalansa, ya bar ruwa alhali yana jin kishi yayin da aka ce an dirama gidansa. Sai an ce saboda haka ku kiyaye ainihin iyalanku da haramomin matanku hususan daga irin wa'in, musamman a wannan lokaci namu. Domin inda ya yadda ruwan ya komo, tun da wani ya ce mishi ai ga can an dirama iyalanka, matanka, ga can an yi ta kansu. Sai bar da ruwa ya zo, sai da ya yaƙi ya iso, da ya iso sai samu haima ɗin lafiya lau, ba su je ga haima ɗin. Wato shi wanda ya wannan yayi ne din ya hana shi shiga, ya sha, ya hana shi ba. Haka ma doki shi ma bai sha ba. To tun da ya dawo haima sai ya sake masu ban kwana ba kwana na biyu, ya umarce su da su daure, ya ce masu ista'iddu lil bala, ku shirya ma bala'i, wa'lamu anna Allaha hamikum muhafizukum, ku sani Allah ne mai kiyaye ku, mai katange ku. Sai yunjikum min sharr al'ada, zai tsamar da ku daga sharrin makiya. Wa yaj'alu aqibata amrikum ila khair, ya sa ƙarshen al'amarin ku ya zo alkhairi. Wa yu'adhibu aduwakum bi anwa'il azab, ya azabta makiyanku da nau'o'in azaba. Wa yu'awwidukum an hadhihi al-baliya bi anwa'in ni'ami wal karama, la tashku wa la taqulu bi alsanatikum ma yanqusu min qadarikum. Yace kuma ku sani Allah zai muku musanyan wannan wayannan nau'o'i na bala'o'i, zai muku musaya da karama. Saboda haka kar ku shakka, kar kuma ku faɗi kalmomi da bakunan ku wanda zai rage darajan ku. Sannan ya Imam ya alayhi salam ya dubi yarsa Sukaina, ya ganta tana bakin ciki a cikin mata, tana kuka. Ya tsaya ya lallashe ta, umarce ta da dauriya. Da yake wannan akan sa wa'insu waƙe ba nikan karoto waƙen ba, domin su waƙen su da suka saba karanta maktal suka riƙa kawo waƙen da suka yi masu ɗan sosa rai, kuma amma galiba da yaran su suke waƙen. Amma nan ya kawo wasu baitin watotin farko da larabci sai ya ce hadar wada'u azizati wal multaqa yawm al qiyamati inda hawl al kawthari fada il buka'i walil asari tahayyu'i wastash'ir as-sabra jamila wa badari wa idha ra'aytini ala wajhi ath-thara damil waridi mubaddi'an fatasabbari. Wato wannan bayanan shi Imam ne ya faɗi kalmomin nan ba, wannan wani mai waƙe ne ya tsara waƙe kamar kai ka ce ya ari bakin Imam ya yi magana, ya ce wannan ban kwana na ya masoyiyata, yana magana da yarsa, shi ne wannan ban kwana ne da ke shi, kuma inda za mu haɗu ranar alƙiyama ne a tafkin Alkawtara. Saboda ka bar kuka, ki shirya ga kamu, don bayan an kashe za a kama ku, kuma ki daddaure, istashir sabra, Kuma in kin ganni a kwance a ƙasa, an riga an ina cike cikin jini, to dai ki daddaure. To ya shiga da wuri wannan ba ainihin, wato kai ka ce Imam ya faɗi wannan, yana tun da an ce ya lallashe ta, kalmomin lallashin ba a gaya mana ba. Sai Umar bin Sa'ad ya ce kai can ku, tun da shi Imam yanzu ya koma cikin haima yana magana da iyalinsa, yana ban kwana da su. Sai shi Umar bin Sa'ad ya ce kai can ku, ku dare masa ne matukan ya shagalta da kansa da iyalan gidansa. In ya gama ya zo ya fuskance ku da ta maimana ɗinku da maisara ɗinku, ba za ku iya mishi. Wato tun a lokacin da yake yana kuka yana ban kwana da iyali, ku dira masa, kar ku jira ya gama ya zo ya shiga ya kanku, dun ba za ku iya mishi ba. Sai suka shiga harba kibau a wajen haimomi ɗin, duk kibau suka shiga da ko ta ko ina a gefen haimomin, har ma ainihin wasu haimomin ma kibiyar ta sauka ta yaga, ainihin mata suka firgita, suka shiga kururuwa, suka shiga cikin haimomi suna kallon mai Hussein zai. Sai fito ya dira masu kamar zakin da ya fusata, baya gamuwa da wani face ya kawar da shi da takobi. Amma kuma su kibau na ta shiga masa, suna ta harbin shi da kibau ta kowane nahiya, kuma yana karewa da kirjinsa. Ya dawo dandazonsu yana yawan cewa la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. A wannan hali ya ce to kishi ya mishi, ya ce ku to ku ba, yani ce ku bani ruwa. Sai Shimr ya ce la tuduqahu hatta tarida an-nar, ba za ka ɗanɗana ruwa haka shiga wuta. Wani mutum ya yi kira da ƙarfi ya ce ya Hussein, ala tara al-furata ka annahu butun al-hayat fala tashrab min hatta tamuta abasha. Ya Hussein, baka ganin furat kamar cikin macizai, wato a shaƙe kenan, shaƙe da ruwa, kana ganin furat shaƙe, to ba za ka ɗanɗana ko ɗigo daga ciki ba har sai ka ɗanɗani mutuwa da ƙishi, har ka mutu da ƙishi. Sai Imam alayhi salam ya ce masa, yayi addu'a ya ce Allahumma amitu atasha, ya ce Allah ka kashe shi da kishi, ya ce mashi wannan ya kuma zama haka na al'amari, shi wannan mutumin ya kasance ya mutu da kishi, yana shan ruwa yana amai, haka nan ya kasance ya sha yana amai, yana bashi ruwa har ya mutu. Sai wani ana ce mashi Abul Hatuf Aljafi ya harbe shi da kibiya ya same shi a goshinsa. Sai ya ciro kibiyan, sai jini ya kwararo a fuskansa. Sai Imam ya ce Allahumma innaka tara ma ana fihi min ibadika haula al-usat. Allah kana ganin abin da nake ciki daga wayannan bayinka miyagu, usat masu saƙo. Allahumma asim adada waqtulhum badada wala tadhar ala wajhi al-ard minhum ahada wala taghfir lahum abada. Allah ka iyakance adadinsu, ka kashe su birjik, kar ka bar ko ɗaya a doron ƙasa daga cikinsu, kuma kar ka gafarta masu har abada. Kuma haka abin ya kasance, haka abin ya kasance. Ba ɗayansu da yawan zu bayan Hussein, duk gaba ɗayansu kaka gab sun ga kisa, sauran kuma rashin gafaran Allah wannan tabbas.
Ya kuma faɗi da ƙarfi suna iya ji, ya ummata su bi isa ma khalaqtu Muhammadan fi itrati. Ya ce ya ku mugunyar al'umma, tirma abin da kuka halifci Muhammadu a iyalansa. Amma innakum la taqtuluna rajulan ba'di, bayana ba za ku sake kashe wani ba bayana, fata habo na qatlahu, ko ya zama kun ji tsoron kashe shi. Wato ba za ku shakkan kashe wani ba bayana. To inda aka kashe shi wani kuma za a yi shakkun kashe shi, da za a yi tunanin wannan bawan Allah na gari ne ya ƙyale shi. Bal yakunu alaikum zalika inda qatlukum iyai, ba in kun kashe ni wato kashe kowa zai muku zai zo muku sassauka. Wa ayyamullahi inni la arju an yukrimani Allahu bi shahada thumma yantaqimu li minkum min haythu la tash'urun. Na rantse da Allah, ni ina fatan Allah ya karrama ni da shahada kuma ya ɗauki fansa ya man ramuwa daga wajen ku ta inda ba ku tsammani. Sai wani mutum ana ce mashi Hussein da Sadi ya ce bobi ma za yanta malaka ya bana Fatima. A nan na ga ainihin shi nan ya sa Hussein ne, amma an ce wannan Hussein da ina cewa ko Ibn Numair ne, ba Ibn Numair ba ne, wani kuma sheki ne ko Hussein bin Malik shi kuma sunansa shi ne. Ya ce to da menene zai ɗauka maka fansa ɗin? Shi kenan sunansa ba muhimmi ba ne, amma dai da na ga Hussein na ɗauka Ibn Numair ne, amma na ga an sa nan wani Hussein ne sunansa Ibn Malik, a kuma wani Hussein ɗin banda wannan shi ma, wato suna da sunan ne amma ba Hussein da Sin ba. Hussein da Sin daga Hassan, abu mai kyau shine ya fito. Shi kuma Hussein da Sadi yana daga Hisin, wanda yake nufin katanga. Anan ya to sai shi wannan shaƙi mai suna Hussein bin Malik ya ce da me bi ma za yin taƙi laka ya bana Fatima, da me Allah zai rama maka kai dan Fatima? Sai Imam alayhi salam ya ce yulqi ba'asakum bainakum wa yasfiku dima'akum thumma yasubbu alaykum al'azaba sabba. Allah zai sa tsananinku a tsakaninku, za ku yi faɗa da juna, ya sheƙar da jinaininku, ya sannan kuma ya zuba muku azaba zubawa. Wato wani intikamin nan ba Allah zai haɗa ku faɗa, ku yi faɗa da juna, ku karkashe juna, sannan kuma Allah ya zuba muku azaba, sannan ne Allah zai rama ma. Yayin da Imam ya yi rauni ga barin yaƙi, ya ɗan tsaya ya ɗan sarara, sai wani mutum ya jefe shi da dutse a goshinsa, jini ya kwararo a fuskansa. Sai ya ɗaga hannunsa domin ya share jinin da ya zubo a idonsa. Sai wani kuma ya harbe shi da kibiya mai baki uku, sai ta fada a zuciyarsa. Sannan sai Imam ya ce bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Lokacin sulmoyewan Imam zuwa ƙasa kenan, ya daga kansa zuwa sama ya ce ilahi innaka ta'lamu annahum yaqtuluna rajulan laysa ala wajhi al-ard ibna binti nabiyyin ghairi. Yace ya Ubangiji na, ka sani suna kashe mutumin da babu wani ɗan ƴar annabi ba ni ba. Sannan ya fitar da kibiya daga ƙeyarsa, jini kuma ya kwararo kamar indororo. Ya sa hannunsa a miki ɗin, sai ya cika da jini, sai ya harba shi sama, ya ce hawana alayya ma nazala bi annahu bi ainillah.
Wannan abin da ya sauka mini ya sauƙaƙa mini saboda a idon Allah ne. Sai ba ko ɗigo ɗaya na wannan jinin da ya sauƙaƙa. Sannan ya sake harba jini ɗin, ya ɗebo ka ya ɗari bijin, sai ya shafa fuskansa da kansa da gemunsa. Ya ce haka nan zan gamu da Allah da kuma kakana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ina ture da jini na, sai in ce ya kakana, wane da wane ne suka kashe ni. To zuban jini fa yayi masa yawa, sai ya zauna a ƙasa ya sunkuya kai. Sai wani ana ce mishi Malik bin Nasar sai ya gabato ya zage shi, sannan ya sare shi a kansa da takobi. A kansa akwai barnus, sai barnus ɗin ya cika da jini. Barnus shine kaman ƙoƙon alkyabba. Mutane sun san ƙoƙon alkyabba, akan sa shi, an ce mutum ya sa barnus kaman ƙoƙon alkyabba ne, ba ma kama shi ɗin ne dai. To akwai barnus da ya sare shi sai da ainihin ƙoƙon alkyabban shine ake cin barnus, sai da ya cika da jini. Sai Imam ya yi addu'a kan sai ya ce la akala da yaminuka wala sharabta wa hasharaka Allahu ma'a zalimi. Kada hannunka ba zai na dama ba za ka taɓa ci da hannunka na dama ba, kuma ba za ka taɓa sha ba, kuma Allah ya tashe ka tare zalimai. Sannan sai wurgi da barnus ɗin, sai ya rawani akan hulansa. Wani ana ce masa Hani bin Subait al-Hadrami ya ce ina tsaye mu 10 yayin da aka kada Husaini. Yayin da na hango wani yaro daga cikin daga iyalan Husaini, yana da gyafto da riga, akwai durata ne, akwai wasu duwatsun dur a ainihin kunnuwansa, kuma a hannunsa akwai al'amudin haima daga irin wanda wannan gini din ya ɗauko. Sai ya zo a guje, ya zo kusa da Imam Hussein. Wannan wani yaro ne daga cikin shi wannan yaron an ce sunansa Muhammad, dan Muhammad ne sunansa ko Abdullahi, sunansa Abdullahi. Mu ya wannan yaro sunansa Abdullahi, shi dan Imam Hassan ne. Yaro ne dan ƙarami, bai a lokacin yana kamar ɗan shekara kamar 7, 6 ko 7, ƙaramin yaro. To da ya hango babansa, aminsa a wannan hali, dan Hassan ne yayan Imam Hussein, sai ya zaburo a guje ya ɗauko sanda. An ce ai su mata sun so su riƙe shi, amma sai kuɓuce, har uwarsa ta riƙe shi, amma sai kuɓuce dan a guje ya nufi baba, ya nufi aminsa. Kuma a wani ruwa an ce zarkal gulam huwa Muhammad bin Abi Sa'id bin Aqil. Iyaye yaran guda biyu ne, amma iyaye yaran guda biyu ne, don kama akwai kinayen yara biyu sun je yan ƙanana kuma duk an kashe su. Akwai Muhammad bin Abi Sa'id bin Aqil bin Abi Talib, uwarsa tana kallon shi a firgice. Shi ya fara zuwa, shi Muhammad ya fara zuwa, Muhammad bin Abi Sa'id bin Aqil, jikan wato ainihin dan Abi Sa'id bin Aqil. Abi Sa'id dan uwan Muslim bin Aqil. Abi Sa'id bin Aqil bin Abi Talib shi ya fara zuwa, kuma yana zuwa wani mutum ya sare shi da takobi ya kashe shi. To sannan shi ma sai wani yaro shi kuma shine mai suna Abdullahi dan Hassan, shi ma ya zabura. An ce yana da shekara kamar 11. Sai ya zo wajen amminsa, kuma Zainab ta yi ƙoƙarin ta kame shi, amma ya kuɓuce a hannunta. Ya je wajen amminsa, sai Bahar bin Ka'ab Ya nufe shi da takobi don ya sare shi. Sai yaron ya faɗi da ƙarfi, ya bana habisa ata zirba anni, da ina nufin ya zaɓi Hussein. Yaron ya zaburo kai, wannan shi mai sunansa Bahar bin Ka'ab, ya zo da takobi zai sari Husaini. Sai yaron ya ce, ya bana habisa ata zirba anni, ya ce ya kai ɗan habisa mummunan aiki, kai ne zaka sare amina. Sai ya ɗaga hannunsa ya kare sara, sai ko ya sari hannun yaron. Sai yaron ya kuruwa ce ya amma, ya fada a ƙirjin Hussein. Sai Hussein ya hada ya rungume shi, ya ce ya bana akhi isbir alama nazala bik, ya dan uwana daure bisa abin da wannan yara biyu ne lalle, da akwai wancan Muhammad jikan Aqil da kuma wannan yaron wanda a ƙirjin Hussein ya cika. Yace ya dan uwana daure bisa abin da ya sauka maka. Wa fi dhalika alkhaira fa inna Allah ta'ala yulhiquka bi abaika salihin. Ladanka na alkhairi na wajen Ubangijinka, Allah zai riskar da kai da iyayenka na gargaru. Sannan Imam ya daga hannunsa ya ce ya yi addu'a kansu yana cewa Allahumma in matta'atahum ilahin fa farriqhum tafriqa waj'alhum dara'ika qidada la turdir wulata alaihim abada fa innahum da'awna liyansuruna thumma adaw alaina yuqatiluna. Yace ya Imam ya ce ya Allah, in ka jiyar da su daɗi zuwa gajeren lokaci, to ka raba tsakanin su, ka rarraba su tafriqa, kuma ka sa su su zama ƙididdigaggu, kuma kar ka taɓa yarje ma shugabanni akan su har abada, domin su suka kira mu da nufin su taimake mu, amma su kawo kanmu suna yakan mu. Aka ce wannan yaron Harmalata bin Kahir ya harbe shi da kibiya, ya kashe shi a ƙirjin aminsa. Sannan Hussein ya rage shi kadai, ya zauna hakan nan aka jima, da sun so su kashe shi da sun kashe shi. Sai dai kowace kabila kamar tana tsarere, ba su san a ce za su a ce su suka gabata suka yi kisa. Sai Shimr ya ce ya yi masu kuruwa, ya ce kun tsaya menene, me kuke jira da wannan mutum ne? Ku yi mashi ruwan kibo mana, ku soke shi da masu, ku yi kansa mana. Sai Zar'at bin Shuraik ya sare shi a takobin a kafaɗansa na hagu. Shi wannan Hussein, ban san ko da yake Hussein kawai aka ce anan, ko da yake akwai Hussein ɗin da yawa, akwai wani Hussein bin Numair, akwai bin Malik, shi kuma ya sare shi a makogoro da takobi. Sannan wani kuma ya sare shi a kafaɗa. Sannan Sannan bin Anas ya sara mashi, ya caka masa mashi a tarko, ainihin kamar a ƙarƙari. Sannan ya kuma harbe shi da kibiya. Sannan Salih bin Wahab ya suka mashi kibiya a gefensa. Sannan Hilal, wannan Hilal bin Nafi ya ce ina tsaye ina duban Hussein, ya judu bi nafsi, wannan kalmar ya judu bi nafsi yana ji da kansa, wato rai ya kusa fita. Ya ce wallahi ban ga wani wanda aka kashe kabu yana cuɗanye da jinin shi wanda ya fi shi kyan fuska ba da hasken fuska ba. Ya ce ainihin hasken fuskansa ya shagalta ni game da kashe shi, ina kallon hasken fuskan. Sai a wannan hali kuma sai ce ku bani ruwa, sai suka ƙi su bashi. Wani mutum ya ce ba za ka ɗanɗani ruwa ba har sai ka shiga hamiya, sai ka sha daga tafasasshen ruwanta. Abin da ce la ta zuƙ alma hatta ta da hamiya. Hamiya gidan sunan gidan wata naron hamiya, har sai ka shiga hamiya ka sha tafasasshen ruwanta.
Sai Hussein alayhi salam ya ce ni ne zan shiga hamiya, zan da je wajen kakana manzon Allah ne, in zauna tare da shi a gidansa, fi maqadi sirkin inda malikin muqtadir, kuma in kai mishi karan abin da kuka yi mini da abin da kuka yi kuka aikata da ni. Sai duk suka yi fushi gaba ɗayan suka fusata, kamar kai ka ce ba a sa rahama wani abu na rahama a zuciyan ko ɗaya daga cikinsu. Yayin da halin ya tsananta ma Hussein alayhi salam, ya ɗaga kansa sama ya ce Allahumma muta'alil makan, azimul jabarut, shadidul mihal, ghaniyun 'anil khalaiq, aridul kibriya, qadirun 'ala ma tasha, qaribur rahma, sadiqul wa'd, sabiqun ni'ma, hasanul bala, qaribun idha du'it, محيط بما خلقت، قابل التوبة لمن تاب إليك، قادر على ما أرادت، تدرك ما طلبت، شكور إن شكرت، ذكور إن ذكرت، أدعوك محتاجا وأرغب إليك فقيرا وأفزع إليك خائفا وأبكي مكروبا وأستعين بك ضعيفا وأتوكل عليك كافيا. اللهم احكم بيننا وبين قومنا فإنهم غرونا وخذلونا وغدروا بنا وقتلونا ونحن إترة نبيك وولد حبيبك محمد الذي اصطفيته بالرسالة وأتمنته على الوحي، فاجعل لنا من أمرنا فرجا ومخرجا يا أرحم الراحمين. صبرا على قضائك يا رب، لا إله سواك، لا يا غياث المستغيثين، ما لي رب سواك ولا معبود غيرك. صبرا على حكمك يا غياث من لا غياث له، يا داعما لا نفاد له، يا محيي الموتى، يا قائما على كل نفس بما كسبت، احكم بيننا وبينهم وأنت خير الحاكمين. Aka ce dokinsa sai ya shiga kewaya shi, ya sa kansa a jininsa. Sai Ibn Sa'ad ya yi musu ƙara yana cewa kai, ku magance wannan dokin nan, ko ba ku san dokin manzo Allah ne ba? Sai suka kewaye dokin, suka shiga ainihin soka masa mashi a kafafunsa. Shi kuma dokin ya shiga harbinsu da ya shiga harbinsu da kafafunsa, sai da ya kashe mayaƙin ƙafa 40 daga cikinsu da mayaƙi mahayi 10. Sannan sai Ibn Sa'ad ya ce ku ƙyale shi mu ga me zai yi. Sai suka ƙyale dokin. Da ya ga cewa an ƙyale shi, sai ya dawo wajen Hussein alayhi salam, ya sake tura kansa a jininsa, ya shaƙa. Sannan sai ya shiga haniniya da sauti mai ƙarfi. An roto daga Imam Baqir ke cewa abin da yake cewa a cikin haniniya sai yana cewa az-zalimatu zalima min ummatin qatalat ibn binti nabiha. Abin da yake cewa kenan a haniniyansa. Sannan sai ya nufi haima din Abi Abdullah yana wannan kururuwa. Yayin da mata suka gan shi ya dawo, ga doki ya dawo ba mahai, cikin bakin ciki, ga sirdi a kansa cike da jini, suka fito daga cikin ɗakunansu suna kururuwa, suna kira kuka. Ummu Kulsum da Zainab Aqila suka shiga wa Muhammada wa Abata wa Aliya wa Ja'fara wa Hamzata.
Hadha Husayn bil ara sari'un bi Karbala. Sannan a gila zai ce laita sama'u qad baqal alal ard wa laita aljibalu tadakdakat ala sahab. Ina ma sama ta haɗe da ƙasa, ina ma ainihin duwatsu sun rugurguzo kan ƙasa. Ta nufi wajen Hussein, alhali Umar bin Sa'ad tare da wasu jama'a sun yi kusa da shi. Shi Hussein kuma yana ji da kansa, ana jiran fitar rai. Sai ta faɗi da ƙarfi ta ce, ai Umar, yanzu za a kashe Abu Abdullahi, kana gani? Sai ya kau da fuskansa, a fuskansa ya ƙi kalle ta. Amma wani lokacin shaƙi ɗin wai hawaye na gangarwa daga idansa, yana kundukukinsa yana zuba a gemunsa. Shi Umar bin Sa'ad ta ce da su, wailakum amma fikum muslim, kai can ku ba musulmi ne a cikin ku? Ba wanda ya ansa mata. Sai an son Umar bin Sa'ad ya ce inzulu ilaihi wa ari, ku sauka mana ku je ku hutar da shi. Sai Shimr ya gabata, ya zungure shi da ƙafa, ya zauna a ƙirjinsa, ya kama gemunsa, ya masa sara 12, ya cire kansa. Wa imama wa sayyida wa zabiha wa atashana wa husaina. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.